Da na ga mutane suke rayuwa.
To malam.
Sai nake ganin ni kamar ko aljani ne ya shafe ni, idan kai duba da yanayin halin da muka tsinci kanmu, da irin kuncin da muke ciki, da irin tsadar rayuwa da muke ciki. Amma sai ya zama da cewar mutane gaba ɗaya sun ɗauke hankalinsu ma daga menene mafita, menene hankali, menene tunani. Yanzu ka duba ka gani, Alhaji Mustapha, ɗaurin auren shi za a yi yanzu, amma ka ga yadda mutane suka fito saboda wai gwamna wane zai zo, shugaban ƙasa wane zai zo wane. Duk kun manta da halin da kuke ciki. Mutane su suka jefa ku cikin mawuyacin rayuwa nan. Tsadar rayuwa ku ne, kuncin rayuwa ku ne, rashin tsaro ku ne. Amma har gobe wayannan mutanen su suka jefa ku cikin masifa, amma su kuke wa biyayya.
Malam Gambo, an za ka kula da mutane, ka fahimce ni?
Ina jin ka.
Yau fa za ka yi saboda bakin ciki.
To ai Alhaji, wannan ko baka yi bakin ciki ba, ka san cewar zuciyarka dai lallai ilalla tana sawwara maka lallai akwai dai wani abu a kwakwalen mutane. Saboda yanzu ka ɗauka misali, yanzu kai ne ni na jefa ka cikin masifa. Ni ɗin nan a duniyar wata nake, mutum ne ɗan uwanka adi. Ya kamata ya zama da cewa ni in tunkare ka da matsalolin da ka jefa ni a ciki, ba wai ko in ci gaba da yi maka biyayya ba. Yana nuna cewa ban ji haushin wannan masifar da ka jefa ni ciki.
Ka san matsalai, ai abin da ya sa dama abin da suka yi amfani da shi kenan. Ka gane, idan aka ban mutum a yanda a da ma'ana da hankalin kanhi, to ba za a gane kanhi ba, zai yi abin da ya dace ne. Ai wannan ƙaƙaba talaucin da aka yi, aka raba yan al'umma da kuɗi, ka fahimce ni, aka raba su da aka hana su da aikin yi, ka fahimce ni, komai aka rasa. Kai ƙara karatu, ɗan digiri na nan zaune, ɗan diploma na nan zaune, ɗan duka babu aikin yi, ba a kwangiloli. Ai wata salo ne wanda ake so a jefa al'umma a tunani ba irin nasu na kwakwalwarsu ba.
Yanzu abin bakin ciki, ji dandazon mutane. Yanzu ka duba ka gani, dan Allah.
Yo, ni fa wannan kawai cewa nake saboda daman kamar ga gane, saboda abin da ya sa ai da na hanga ma ni ai ban yadda ba. Ka bance ni, kauce kaina nake sai in bi ta hanyar baya ɗin nan, banda bin ta titi.
Kaga idan da abin da bana so a rayuwa bai wuce dan adam ya zama da cewa baya da kishin kansa.
Da rashin sanin yancin kai.
To ai ko baka da ilimi, ka saka hankalinka ba. Kafin Allah ta'ala ya turo maka manzo na kira, manzon hankali ya kimsa maka saboda kada ka kare da na kira. To wallahi wannan yana nuna maka cewar ko da ma'aiki ya zo wannan zamanin, wannan al'umma butulci za su masa. Kuma sai na fahimci cewar kamar ɗimuwar mutanen Annabi Musa ce kawai ta kama wa'annan mutanen. Kar ka daɗa ka karga. In ba haka ba, ba yanda za a yi yanzu mutum kamar kai ka yi zo ya cuce ka, amma ka ci gaba da yi masa biyayya. Ba fa Allah ne ya aiko shi ba.
Ka san illai, in ka gaya musu ba sa ji, in ka nuna musu ba sa gani.
Amma Alhaji, ko ba sa ji, yanzu tsadar rayuwa waye bai ji?
A jiki fa ai tana nan ha.
Kunci.
Ka gane ha.
Idan ya zama na cewar dan adam baya da hankalin gano masifar da ke nesa sai ta matse shi kusa, to wannan fa ya tashi ga dan adam.
Eh, gaskiya.
To yanzu abin da ke faruwa a Katsina da Sokoto da Zamfara yanzu, tsakaninka da Allah, ba ka tunanin cewar zai iya faruwa a Jigawa da Kano? Ku suwaye?
Eh, addu'a kawai.
To addu'a ka fi su can kafirai ne a can. Kai addu'a, kai ka fi su iya addu'a.
Bari faɗin wannan, Malam Gamba, zan tashi.
No, kai ka fi su iya addu'a ne.
Ka daina.
To in tambaye ka, ina zuwa, ba Allah ku ɗaya ba?
Allah.
To su bisa addu'a ne?
Malam Gambo, bari in je in dawo, bari in ina zuwa.
Baya ba wannan ba Ni ina so mai aika wannan, ka ji abin da nake so ka fahimce ni. Ya kamata mu sako hankali. Yanda kake takama da addu'a, sai addu'a, sai addu'a, yanzu idan da iya addu'a ce kawai za ta fitar da mu, to ba buƙatar ma'aiki ya fita filin yaƙi.
Gaskiya ne. Eh, to na fahimci.
Domin ya fi ka shi yanzu zai ce Allah mala'iku su zo su yi mana yaƙi.
To ka gane, ko ni da kai ne mun fita mu jajirce, wallahi mu nemi yancin mu.
Ai hannu ɗaya baya ɗaukar jiniya.
To wallahi mu ta gaya wa jama'a gaskiya.
Yanzu idan da ni da kai muka fita, to mun zama 'yan ta'adda yanzu.
Mu ta gaya wa jama'a gaskiya.
Amma idan al'umma ya zama da cewa suka samu hankalin su ya dawo jikinsu, suka fahimci cewar su wane ne azzaluman su, kamar yadda malai yake cewa bakka taɓa zama cewar wai macicinka na jiya, macucinka na jiya ya zama da shine macicinka yau, hankali ba
Na gobe a ba zai ɗauka ba. A'a, ni in dai na gane kaga a shirye nake.
Kuma Menene ba ku jarraba ba? Mulkin soja kun jarraba, kun jarraba na siyasa. Kafiri ya mulke ku, musulmi ya mulke ku, dan kudu ya mulke ku, dan arewa ya mulke ku. Duka gaba ɗaya a wannan rukunin kun kasa samun kyakkyawan natija. To ku jarraba Allah ta'ala mana.
Eh, gaskiya.
Ka fahimce ni? Mu jarraba, ina nufin mu koma kan tsarin Allah ta'ala ka gani mana.
Gaskiya ne. Eh, wallahi abin da ya kamata kenan.
Saboda shi ya halicce mu.
Ni gaskiyar magana Wayannan mutanen ba na fahimtar su. Ya kamata da ya kamata
A'a, kaga wallahi mu koma Allah.
Bari minti ɗaya, bari ga wannan waya. Minti ɗaya, bari ga Wa ke kira?
Na yarda. Kai, eh.
Assalamu alaikum.
Kaga wannan magana fata abokina magana ce babba, kuma magana ce wadda ya kamata tsakanina da Allah mu tahi mu taimaki al'umma. Don me yasa wasu ɗin ba su gane ba? Ya kamata a ɗiga faɗakar da su. Kuma wallahi azimu, saboda ni yunwa na neman ta kashe al'umma, amma wai kuma suna ranka daɗe, ranka daɗe, har su wani haka, ranka daɗe, ranka daɗe, ranka daɗe, eh.
Umma Abiya, kai, an shiga wani hali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai aka aike ni siyan shinkafa. Na je siyan shinkafa nan shago aka ce wai 4,000.
4,000?
Wai telan ta kuma 4,000.
To ai ke shinkafa kika sani. Nan ki kalli ki ga masara. Duka duka a da masara nawa take? Amma yanzu fa dubu har da ɗari.
A titi ake kaɗa masara ake jaka
To kin gani ga gero, ki kalla ki gani. Komai yanzu na tsadar rayuwa ya tashi.
Ina dawa mai gidan mu cewa ai lallaba ki je ki siyo 'yar Hausa.
Komai kin ga nan magi ne, in zaki siyo magi yanzu da magi duka nawa Amma yanzu ya koma huɗu.
Kina ci kina karo da tsakuwa.
Kafin ki je ki wuyan ki ya gaya miki tsinta me da me, haba. Abubuwa duk sun lalace.
Ni aka sani ma bana
Yoni anti Umma, nan magi ba za a ke ki siyo. Nawa yake da magi?
Biyu
Biyu biyar, biyu, amma yanzu kawai guda duk magi guda ɗaya ₦10, guda huɗu haka
Amma yanzu
Za a baki bi a bi 25.
To kin gani Abun wai ba kaɗan yake yi ba, gaba yake.
Ana ta ciki.
Abun hauta kai abin da zai baki haushi, abun gaba yake. Wai a ce irin ki ga abu yana saukowa, to a'a, sai ki ga yana ƙara Komai kika je siya sai an ƙara mai.
Duk sati kika je kasuwa sai sun ƙara Duk sati.
In ga miki wannan rayuwar da muke ciki a cikin ta kawai yanzu wannan mafita a koma ga Allah, don wallahi in ba koma aka yi ga Allah ba.
Ki ga talbina ba?
To na rantsi da Allah abun.
A ji wata musulunta kenan.
A ta yi na koma garin
Ai dole abun
Ai kawai sai dai a